Watan Janairun 1973 aka canza sunan kuɗin Najeriya daga fan zuwa Naira. A ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 1977 aka fara fitar da kuɗin Naira 20 a Najeriya, ranar da ta cika shekara ɗaya da kisan General Murtala. Hoton Murtala ne a jikin kuɗin kuma akwai rubutun ajami. A ranar 2 ga watan Yulin shekara 1979 aka fara fitar da kuɗaɗen Naira 1, 5 da 10 a Najeriya. Da Naira 5 da Naira 10 duka ke ɗauke da rubutun ajami. A Disamban shekarar 1999 aka ƙaddamar da Naira 100 launin takarda mai ɗauke da rubutun ajami. A Nuwamban shekarar 2000 daidai aka fitar da Naira 200 launin takarda mai ɗauke da rubutun ajami. A Afrilun shekarar 2001 aka fitar da Naira 500 launin takarda mai ɗauke da rubutun ajami. A Oktoban shekarar 2015 aka fitar da Naira 1000 launin takarda mai ɗauke da rubutun ajami. Sai a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2007 Obasanjo ya kafa mummunan tarihi na sauya launin takardar Naira 20 zuwa kuɗi mai launin leda. Shine na farko da ya fara cire rubutun ajami a kuɗin Najeriya. A ranar 30 ga watan Satumban shekarar 2009 ne Jonathan ya yi sababbin kuɗaɗe da suka haɗa da Naira 5, 10 da 50 zuwa kuɗaɗe masu yanayin leda. Shi ma ya cire rubutun ajami a waɗannan kuɗaɗe. A ranar 29 ga watan Satumban shekarar 2010, ranar murnar cikan Najeriya shekara 100 da kafuwa a mazaunin ƙasa, kuma shekara 50 da samun 'yancin kai, CBN ta fitar da sabuwar Naira 50 ba tare da an mayar da ajami ba. Haka zalika a ranar 19 ga watan Disamban shekarar 2014, ranar tunawa da kafuwar banki, aka fitar da sabuwar Naira 100 babu ajami a jiki. A shekarar 2020 ne lauyan Lagos Malcolm Omirhobo ya fara kai korafin cire rubutun ajami a kuɗaɗen Najeriya, saboda a tunanin shi ajami na wakiltar musulunci ne, kuma shi yana da tsantsan tsanar musulunci a zuciyar shi. Ya je ya duba jikin kayan sojoji da aka rubuta Nasrun Minallah, turawan mulkin mallaka ne suka fara amfani da shi. Haka zalika, Kirista mai suna General David Epode Ejo shine ya jaddada wannan suna a jikin kayan sojojin Najeriya. Ko ka fi shi sanin ilimin addinin ku ne na Kiristanci? Da Turanci kuke karanta Bible, kamar yadda muke karanta Qur'ani da Larabci. Me yasa ba a sa Larabci a matsayin yaren aiki ba tunda kuna jingina abin da addini? In har za a cire ajami a jikin kuɗin Najeriya, to a cire Turanci a matsayin yaren aiki tunda ba yaren uban kowa ba ne a Najeriya. Musulunci ya shigo Najeriya a ƙarni na 11, Kiristanci ya shigo Najeriya a ƙarni na 15. Sai da Musulunci ya shigo Najeriya da shekara 300 kafin Kiristanci ya shigo Najeriya. Saboda haka, Musulunci ba bakon addini ba ne a Najeriya. Larabci ya fi Turanci asali a Najeriya. 'Yan asalin Shuwa Arab Larabawa ne, kuma da yawa cikin ƙasashen Afirka akwai Larabawa. Ba aƙidar mu bace ware wata rana mu kwanta a gida mu ce ba aiki. In har za a cire ajami a jikin kuɗin Najeriya, to sai an mayar da ranar Juma'a ranar hutu a Najeriya, kamar yadda ba a aiki ranar Lahadi saboda zuwa coci, da kuma ranar Asabar na 'yan Seventh Day Adventist. Ba komai ba ne yasa kuke ikirarin cire rubutun ajami a jikin Naira, sai tsantsar jahilci. Kun ɗauka ajami shine musulunci. Larabci yare ne kamar Turanci, Hausa, Yarbanci da sauran yaruka. Idan kuma abin da ya haɗa hulɗa da musulunci ne ba kwa so, to ku daina lissafi da kirgen 1 2 3 4, dan musulmi ne Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi shi ya kawo, wanda ya mutu a ƙarni na 9, kuma yau duniya take amfani da wannan abin da ya kawo. Tsanar da kuka ma musulunci da musulmai ne kuke so ku mayar da ita akan harshen Larabci. Kuɗin ƙasar Isra'ila da kuke zuwa Jerusalem ku yi ibada, Larabci ne a jiki. Me yasa ba ku ce su cire ba in har da su kuke koyi? Sai mu Najeriya da kuka raina? Muna sanar da gwamnati akwai miliyoyin yara a arewacin Najeriya da ba su san komai ba sai karatun allo. Da ajamu suke gane kowane irin kuɗi, suna da 'yancin a yi rubutu da baƙin da za su gane a ƙasar su.